Especially na noman rogo. Akwai rogonmu nan da ake alabo da shi, shanu in suka ci ma mutuwa suke. An ce a zo a yi noman rogo, kar a yi shinge. Kaga an kawo fitina. Bara mun samu wannan faɗan a Makoda. To bana ma yanzu ya fara bullowa. Muna roƙon ku dan Allah a taimaka jami'an ku da suke a local government a sanar da su da wannan. A yi ƙoƙarin gaya chairman, domin ƙila in ya samu saƙon daga shugabanni, amma sai ya ga ma'aikatan da suke a wannan wurin suna ankarar da shi fitinar wannan abu, ina ga za a samu sauƙin rigimar da za a yi. Su waɗannan 'yan uwana, kokuwarsu shine a sanar da gwamnati yanda ake samina na masu kiwon kifi, kiwon kaji. To su ma masu dabbobin da shanun, in aka samu, za a dinga musu samina da nuna musu. Ka haɗa shanun naka da yawa, ka tafi an kashe yaron, an kore shanun, me ya rage maka kuma? To gara a ce kana da ƙwaya biyar ko shida, ka killace su a cikin gonarka, akwai uku na nama, akwai uku na nono ko biyu, sun ishe ka rayuwa. Duk shekarun da za ka yi fa, a yanzu da wuya wanda zai kasance a ce wane yau ya shekara 100. In ma ka kai wannan shekarun, ba maganan wani daɗi da za ka ji. Mu da ba mu kai ba, ɗan 70 ne da ɗan kaɗan haka, amma yanzu rayuwar ga ta yin ta muke dai nafsi nafsi, sai ƙarfin hali da kishi. Domin takaici nake ji in ji cewa mutumin da ba shi ke da laifi ba an zalunce shi. Harkar nan da don albashi ko allowance za a dinga bamu, ba za mu yi shi ba. Amma tsawon waɗannan shekarun muna yi, ana ɗan samun canji. Tun da da Miyetti Allah ba son a yi zaɓe ba. Kusan time na uku ne yanzu a waɗannan da aka zaɓa. Sai dai a haɗo, a taro, a taro, a so wane yi kaza, wane yi kaza. Yanzu an kai a sai da fom, a saya, a zo a tantance ku, sannan a je a yi zaɓe ko a yi maslaha. To alhamdulillah, kun ga ci gaba ya samu. To wannan haɗin kai da kuka kira a tsakaninku, mu addu'a ne za mu taya ku da shi da shawarwari. Sannan muna roƙon kwamandan, duk sanda aka tashi ɗauka na gwamnatin tarayya, muna roƙon ga shugabanninmu a ba Fulani dama. Akasin da muke samu ko a 'yan sa kai da ake ɗauka, da ana zuwa a ɗauki ɗan Bahaushe da ɗan Bafulatani ko Inyamuri yake a garinka, in akwai ɗansa ka haɗa da shi, wata matsalar ba za mu samu. Amma sai a ɗauki wani ɓangare guda ɗaya. To don Allah muna fata dan mu samu wannan dama in sanda za a ɗauka. Muna da yara da yawa wanda suke su tafi soja ko su tafi civil ko su tafi 'yan sanda. Mu samu haɗin kai daga gare ku. Kada in cika ku da magana, addu'a muke yadda muka haɗu a nan wurin, Ubangiji Allah haɗa mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hajiya, muna matuƙar godiya da waɗannan bayanai da kuma bayar da shawarwari da yadda za a daƙile wasu matsaloli musamman na tsaro da ke faruwa da kuma yadda za a inganta dangantaka tsakankanin makiyaya da kuma manoma. Muna matuƙar godiya. Akwai shugaban sashen kula da al'amuran da suka shafi wato bisashe ɗin da kuma manoma duka gaba ɗaya, yana da abin da zai faɗa kafin mu na tarihi.
Yau dai ko kai Fulatanci ko kai Hausa. Ba za mu kai Turanci ba yau.
Girma ubangidanmu, Commander Muhammad Lawal Falana FCNA. Chairman, you are welcome. Sannu da zuwa wannan gida, kai ba baƙo ba ne. Ka sha zuwa da muna mu'amala da ku before you took over the mantle of the leadership of the Kalba. So, zan iya ce sannunku da zuwa, na yi marhaba da zuwa. Kuma na yi matuƙar jin daɗi, dama ina da plan niyya kan cewa rubuta wa ofis naka, zan kawo ma ziyara. To da ikon Allah yau kuma gashi. Wallahi ban san kun zo ba, ni it was because commitment na commandant ya sa sun ma daga baya kuna nan ma ƙasa. Na ce to ai ba ni ba zama, bari in rush in zo jama'a na. Hajiya Aisha muna communicating da sauran jama'a da retired captain Bakoji. Ai ina muna tare, we communicate all along. Muna chatting ma WhatsApp. So na yi murna da ganin ka ɗan gidan mai albarka. Insha Allah, kamar yadda commandant ya faɗa, ya taɓa area ɗin na Agro Rangers ma. To akwai desk officer na Conflict Resolution and Mediation Center nan under Agro Rangers with regard to settling farmers herders conflict. So anytime as we are communicating, in akwai matsala, you should call our attention, she can intervene immediately with the kind permission of the commandant.
Bari ɓata lokacin ba, tunda almost all the things have been said, and mun ji a ƙorafe-ƙorafen ku da matsalolin zuwan ku nan. Kuma you came for introduction. But we are glad to see you as a chairman na MACBAN, you are taking over. May God help you and assist you and protect you as well to forge the MACBAN Association ahead. So, ke sake a ci gaba da wannan mu'amala da ake tare, za mu taimaka insha Allah. Da yardan Allah ci gaba wannan insha Allah.
Shugabanni masu girma, muna ƙara muku marhabi, maraba da zuwa wannan ƙungiya tamu. Wato na ɗan miƙe ne in tuna mana saboda muhimmancin haɗaka da sanin muhimmancin juna. An taɓa taruwa duk Najeriya, aka ce za a yi sulhu tsakanin makiyaya da manoma. Miyetti Allah suka yi tsaye, manoma suka yi tsaye, in ba civil defense ba, ba mu yarda da kowa ba. That means wato relationship mu tun fil azal, kamar yadda ogana ya yi bayani, tun Fil azal har kawowa yanzu.
fil azal.
To insha Allah wannan aminci da zumunci yana nan. Amma abin da muke roƙon abubuwa biyu zuwa uku. Ka san cikin ido ake tsawuya. Muna zaune lafiya, sai wani baƙo ya zo, ya zo mana da abin da ba daidai ba. Kamar yadda ciyaman ya bayani, don Allah kada a ɓoye. In aka faɗa mana ba shi ba ne ba mu so, ɗabi'ar da ya zo da ita. Tun da muka duba tun fil azal ɗin, addini na Musulunci da komai ya zo ta wajen kakanninmu. Yawancinmu da dama duk iyayenmu Fulani ne. To, haɗe muke. So in aka samu irin wannan zai taimaka mana. Sannan na biyu, kamar bayanin da Hajiya ta yi, a zamanantar da harkokin kiwo. Daidai inda kake akwai ciyawa yanzu da ake shukawa. Yauwa, in aka sa zamani, aka zaunar da su, ana karantar da mutane, to insha Allahu za a samu ci gaba mai muhimmi. Sannan da makarantu da aka yi, waɗanda aka yi abandoning ɗinsu na 'ya'yan makiyaya, rashin karatun nan yana illata musu, mu yake illatawa. So in duk inda aka matso kusa da gwamnati a samu wannan abubuwan, insha Allahu zai taimaka. Kuma daga ƙarshe, insha Allahu, tunda na ga wannan haɗakar ta yi, in Allah da ciyaman kafin ya shekara ɗaya zai zo mana da mota nan wadda aka rubuta Miyetti Allah a jiki, ta ba mu Kano State Command saboda ta ƙara azama wajen ci gaba da hana miyagun wajen illata musu. Assalamu alaikum.
Ina ga girma PRO na zai rufe mana insha Allah. Za kuma mu yi hoto na tarihi a waje.
Mu yi wa Annabi salati. Ya ce sai da karanta ƙul huwallahu ƙafa uku. Wannan gida, Allah muna roƙonka, Allah ka ba su tsaro, mu ma ka ba mu. Allah ka riƙo da hannunsu akan ƙoƙarin da suke na tsare dukiyarmu da rayukanmu, mu ma Allah ka mana. Dukkanin abin da zai zama matsala a gare su da gare mu, Allah kare mana. Da abin da zai ɗaga martabar aikinsu da mu da suke yi don mu, Allah ka taimake su. Allah ka kula da al'amuransu. Allah ka jiɓanci al'amuransu. Allah ka ba su juriya, dauriya da istiƙama akan wannan aiki da suke yi. Amanar da suke da ita Allah ka sani. Mu dai kam mun gamsu da amanarsu. To Allah ka ƙara yarda da ayyukansu. Falala Allah ya ƙara juye mana ita. Ni na san mutanen Gusau. Da na ga garinsu an sa Gusau, wallahi ban yi mamaki ba. Amma dai na san mutanen Gusau suna da abu biyu. Ba sa ƙarya, ba sa rufi. Saboda haka duk wanda zai mu'amala da su yanzu a cikinmu, to mu tsare gaskiyarmu. Duk wanda mutumin Gusau zai iya zuwa ya ce, "To ai kai ɗazu aka zo ana ɓacin ka a gabana. Ciyaman ya zo ya ce kai ɓarawo ne, kuma yanzu ka zo ka ce kai ba ɓarawo ba ne." To mu kwan da sanin haka. Kar mu musu rufa-rufa, ba sa ɓoyewa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka tsarkaka da zatinka mai girma. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya. Duk abin da yake damun wannan ƙasa, Allah ka yi mana maganin sa. Wannan hauhawar farashi, Allah ka yi mana maganin ta. Najeriya ta shiga bori, ba mu san inda ta yi ba, Allah ka yi mana maganin ta. Allah ka yi mana maganin ta. Allah ka yi mana maganin abu. Allah ka daidaita mana al'amuran mu. Allah ka daidaita mana al'amuran mu.
Allah ka ba mu aminci da salama a ƙasar mu da garin mu da jihohin mu. Allah ka yarda da al'amuran mu. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Mahaifan mu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ka sa albarka a rayuwar mu. Zuriyar mu masu tasowa, Allah ka sani muna fargaba, ba mu san me za su dosa ba. To Allah ka riƙo da hannunsu. Allah ka ɗora su akan daidai. Shan ƙwaya, fashi da sauran miyagun ayyuka, Allah kare mu, kare zuriyar mu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a cikin ta. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya a cikin ta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amma haske sosai ana.
Na yi sauri da Allah ka kawo.
Sun gaisa na musamman.
Ai, wajen
Ai zan jawo
Insha Allah.
Ko a neme ni a rasa da sai kawai kira ka.
Insha Allah.
Na fam ɗin.
Zo ka kawo can.
To yanzu ana ka turo kahin kaga su ta gobe sai su wuce, sai a ba su takarda su wuce su da su ba su. Ka turo da account number.
Eh, sosai kuwa. Sosai. Ai, ina jin ina da number ka ma ko? Sosai kuwa. Dawowa muka yi ko kuma ai kusan su. Eh, za mu je, za mu ga kana wannan wajen kun.
Yau, yes.